Shi dai shirin nan na samar da ilimi ta amfani da fasahar zamani da ake kira Digital Literacy, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke da suna Community Aid Connect ta fito da shi, da manufar inganta fannin ilimi tsakanin al'umma. Shirin, wanda ake gudanarwa tare da haɗin gwiwar hukumomin kula da ilimin manya na jihohi, an tsara shi ne domin a kawar da jahilci tsakanin ɗimbin yaran da ba sa zuwa makaranta a jihohi bakwai na arewa maso yammacin Najeriya.
Idan malami bai zuwa makaranta, ka kira shi, ka fara lura da shi da kwatanta mashi amfani da zuwa makaranta domin koyar da yara, domin suna da haƙƙi kan shi.
An dai zaɓi ɗalibai 40 daga kowace santa 35 a cikin ƙananan hukumomin mulki bakwai na jihar Zamfara domin amfana da wannan shirin. Da yake jawabi a madadin babbar daraktar ƙasa ta shirin, Hajiya Maryam Faruku, a wajen taron masu ruwa da tsaki na wuni ɗaya, jagoran shirin na jihar Zamfara, Malam Yusuf Yahaya, ya yi kira ga mahalarta taron da su ba da tasu gudunmawa ta hanyar yadda za a bi a samu nasarar manufofin da aka sanya a gaba.
Ainihin abubuwan da ake yi a centers ɗin nan, ga target ɗin. Na ɗaya, ɗalibi ya zama yana iya ganewa harufofin, recognizing the letters. Na biyu, reading ability, ya iya karanta. Na uku, writing capacity, yana iya kuma rubutawa. A ɓangaren ƙirga kuma, identifying numbers, in aka rubuta number yana iya ganewa wannan 1 ne, wannan 2 ne.
Taron dai ya samu halartar sarakuna da masana fannin ilimi na ɓangarori daban-daban da shugabannin al'umma daban-daban, waɗanda suka tattauna akan yadda za a inganta shirin.
Akwai a lot of centers da ya kamata a yi expanding na wannan program ya kai wasu wurare, ba wai waɗanda uku ko huɗu a wata ko biyar haka.
Sannan akwai karamcin kayan aiki. Tabbas malaman da ita agency ta tura gaskiya suna ƙoƙari, mu a ɓangaren mu a garin mu, gaskiyar magana.
Abun nan na ci gaban al'umma ba magana kuɗi ba ce.
Masu ruwa da tsaki daga ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki bakwai da ke amfana da wannan shiri dai suka halarci wannan taron. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,